Jigon rahotannin shirin namu na wannan rana ya yi duba ne akan yadda wasu lokutan akan yi faɗa ko kuma mu ce akan samu saɓani ana tsaka da baiwa fure ruwa da shauƙin soyayya da ƙauna a tsakanin masoya, musamman samari da 'yan mata, kai har ma da zawarawan, tunda dai ai zo mu zauna aka ce zo mu saɓa. Wanda wasu lokutan zaka iske 'yan matan ke takalo faɗan, wani lokacin kuma samarin su suke ɗaukano faɗan, tunda dai su suka fi 'yan matan iko. Ko da dai wasu lokutan su ma 'yan matan suna sharafinsu wajen juya samarin yadda suke so. Wasu daga cikin 'yan mata da jakadan su da Ali Iliyasu Bagwai ya zanta da su sun ce wai wani lokacin laifin na mutum biyu ne, amma samarin sun fita da faɗan, kuma idan sun ce sun yi laifin sai cibi ya zama ƙari, wasu kuma zargi ne ya yi musu yawa.
Mun taɓa faɗa da shi sosai ma.
To me ke jawo faɗa tsakanin saurayi da budurwa?
Wani abin ta ɓangaren saurayi ne, wani kuma abin ta ɓangaren budurwa ne. Yanzu kamar misali, idan ya yi min abu ko ya ɓata min rai, zan iya cewa wane ka ɓata min rai, shi kuma ganin ai ba zai iya bani haƙuri ba. To daga nan shi ya fushi, ni ne fushi. Kaga kenan mun samu saɓani ni da
Ina da saurayi.
Kun taɓa samun saɓani da shi?
Eh, gaskiya muna samun saɓani sosai.
To me ke jawo samun saɓani tsakanin saurayi da budurwa?
Gaskiya abubuwan suna da yawa. Mafi akasari wasu samarin zaka ga suna da zargi. Zargi.
Zargi kamar ya?
In wani ya kira ka ko ɗan uwanka, kamar baka da wani ɗan uwa. To dai gashi nan dai ya danganta kowa da abin da yake.
Gaskiya mun fi shekara muna tare da shi.
Shin akwai wani saɓani da ta faruwa tsakaninku da shi?
Eh, to abin da zan iya tuna wani saɓani da muka taɓa yi da shi, amma gaskiya ba zan iya faɗar shi a nan ba. Inda ta kai ta kawo, zai zo ya tsaya ƙofar gida in ki zuwa, ya kira ni in ki ɗaga wayar. Ƙarshe har sai da ya samu gidan mu ya magana sannan muka shirya da shi.
Ok, da ya samu saɓanin kenan shi ke kika yi masa yaji?
Ni ne mishi yaji sosai ma. Ai ba zai iya jurewa ma ba ne ba, balantana har ya wannan sai da ya zo da ita bibiya a hankali da Allah ya daidaita lamarin.
Kun taɓa samun saɓani ko ku taɓa samun saɓani ba?
Eh, mun taɓa samun saɓani, ba ma wai sau ɗaya wai ko sau biyu ba. Dama in dai ana soyayya ai za a samu irin wannan saɓanin.
To me ke jawo wai ake samun saɓani tsakanin saurayi da budurwa?
Eh to, abubuwan da suke jawo a samu saɓani tsakanin saurayi da budurwa gaskiya suna da yawa. Ya danganta da irin abin da zai maka ku samu saɓanin, ko kai ya maka ko kuma kai kai masa.
To ke da naki me ya taɓa jawowa kuka samu wannan saɓani?
Abin da ya jawo muka taɓa samun saɓani har na masa ma yaji, dan da kansa ma ya dawo ya neme ni akan waya ne.
To, ni ma dai mun taɓa samun saɓani, amma dai ka san shi zo mu zauna dama zo mu saɓani. Dole akwai wannan saɓanin.
Ana kukan targaɗe an samu karaya. Su ma samarin sun yi martani, ko da yake cewa suka yi idan babu faɗa soyayyan ma aikin kawai ce. Shi faɗan ai wani lokacin ƙarin soyayya ne, ko da ke wani ya ce shi jurewa yake, shi kuwan cewa ya yi tasa bazaura ce, don haka lallaɓa shi take yi.
Tsakani da Allah, abin da yake kawo faɗa tsakanin saurayi da budurwa na farko da rahin fahimta.
Rashin fahimta kamar ya?
Yawwa, rahin fahimta kamar ta ɓangaren gudanar da wani abu wanda shi saurayin ko kuma ita budurwar za ta fahimci shi abin da saurayin yake. Zan iya cewa ina da budurwa kuma in ce Ai ka san duk soyayyar da ba a irin wannan faɗan ba dai a cewa komai ba lallai ta lastin ba.
Kun taɓa yin faɗa da ita? Kana da budurwa?
Ina da budurwa.
Kun taɓa samun saɓani da ita?
Amma bazawara taɓa samun saɓani.
Ka iya jurewa baka neme ta ba?
Eh, na iya jurewa kuma ban iya jurewa ba, sakamakon abin da ya sa muka samu saɓanin nan da ita, raina ne ya ɓaci sai na huce a kanta. Na goge lambar ta, na yi komai da komai, kuma daga baya na je na dawo da lambar ta, yi ta mun magana. To daga nan kuma muka sasanta da ita, nake gaya mata ga abin da yake faruwa.
A ɓangaren sasantawa kuwa wasu sun ce su suke sasanta kansu, yayin da wasu suka ce iyaye ke shiga tsakani ko kuma ƙawaye.
To idan kika fushi kina neman sa ne ko ku shi ke neman ki?
Shi yake nema na, ko kuma ni ma idan na huce sai in neme shi.
Magana bata taɓa zuwa wani ko aboki ko ɗan uwa ko wani bata taɓa zuwa ba. Idan mun ɓata, shirya kanmu muke, saboda bana so wani ya san rigima ta da ni da shi ko wani abu, saboda ko an yi aure kaga za a ringa samun matsala.
Iya jure rashin wannan rashin kulawar?
Gaskiya a'a, bana iya jurewa.
Ke kike neman sa ko ku sasanta ku ake idan kun samu wannan saɓanin?
A'a, shi zai zo ya neme ni, ba ni nake neman shi ba.
Babu wanda taɓa shigowa tsakaninku domin ya sasanta ku?
A'a, babu wanda ya taɓa shigowa tsakani.
Ya sasanta mu.
To yanzu ya abin yake, kuna tare ko yanzu ma dai kun ɗan ƙara tafiya wani yaki?
Muna tare, gashi nan ma yanzu Allah ya kai mu bayan sallah za mu yi aure da shi.
To waye ya sasanta ku da kuka samu wancan saɓanin?
Iyayenmu ne suka sasanta mu.
Eh, ni na masa yajin.
To ya iya jurewa ko ya zo ya ta bibiye ki?
Gashi kwa ya iya jurewa, ya dawo ya bibiye ni, ya bani haƙuri, ni da laifi amma kuma shi da ba da haƙuri. To ya zai yi, ba nema yake ba? Ai duk abin da kake nema dole ka kwantar da kai in kana so ka samu.
Shin irin ka jure kwana 2 kwana 3 baka kira ta a waya ba?
Kwarai da gaske ana haka, ko kuma in ce ni ma na yin.
Ita ma kuma ta jure ba?
Ita ma kuma ta yi.
To ya haƙura ne koko da yake kika haƙura kika je kika bibiye shi?
A to da na ɗan ya fushin kwana 2 na ji shiru, sai na ɗan masa ɗan text haka, sai to kuma shi ma da yake shi ma dai jira yake yi. Sai gashi ina yi sai aka yi replying ɗina.
Wato wannan text ɗin da kika tura ya nuna cewa ba za ki iya jure rashin sa ba kenan.
Eh gaskiya, kuma shi ma sai a lokacin sai ba zai iya ƙara yini bai kira ni ba, amma ni sai na riga shi.
Sasanta ku aka koko kuka sasanta kanku?
A'a, ita ta sasanta, ba ni ba ne ba.
Ita ta nemi ka kenan, ta nemi sasanci.
Ita ta nemi sasanci dai, na kawai dai na mata magana na ce mata salam, amma kuma ita ta nemi sasanci.
To masana da dama dai sun yi bincike kan yawan takalar faɗar da neman a yi rigima a ɓangaren jinsin biyu, wato dai samari da 'yan mata, wanda sakamakon binciken ya tabbatar da cewar ɓangaren maza su suka fi, domin lokuta da dama tabarmar kunya suke naɗewa da hauka. Gare Dr. Idris Salisu Rogo, malami a ɓangaren ilimi sanin halayyar ɗan Adam da ke Jami'ar Bayero, da ƙarin haske.
Sai ka ga mutum yana soyayya da yarinya, baya iya yi mata kalamai masu kyau, baya iya bata lokaci yadda ya kamata, baya iya riƙe ta bisa amana da duk wasu shika-shikai da suke nuna cewa lallai haƙƙinsa ne a matsayin shi na masoyi na gaske ya yi. Idan ya rasa baya iya samar da su, to yakan tada rigima haka nan babu gaira babu dalili, saboda ƙoƙari ya kau da hankalinta akan wannan abu na naƙasu da yake da shi akan alaƙar.
Sannu dakta. Wannan batu dai shine jigo rahotannin shirin na wannan rana.